A wannan tutorial ɗin za mu yi magana akan effect. Idan za ka sa effect a Filmora 9, za ka zo ka a nan sama, sai ka clicking akan wannan effect da muke gani. So sai ka clicking akan shi. Bayan ka yi clicking akan shi, za ku ga cewa muna da preview, muna da effect kala-kala a nan wurin. So kowane da kwai amfanin shi. A nan wurin yanzu za ku ga cewa muna da su. Idan kana so ka ɗan yi playing ka gani kafin ka yi adding, sai ka zo ka kai double click akan shi. So za ku ga cewa yana ba mu preview a nan wurin. A misali, yanzu za mu zo mu sa wannan a nan haka. Yanzu za ku ga cewa color ɗin ya canza tsakanin nan zuwa nan. So ya adding wani color a nan wurin. So wannan shine amfanin effect. So wannan effect ɗin, idan ya kasance bai ma ba, za ka zo ka clicking, sai ka goge shi a nan wurin. Yanzu ya kasance babu shi. Sannan idan za ka canza wani a nan wurin, yanzu sai mu zo mu ɗauki wannan mai sunlight ɗin a nan wurin. So za ku ga cewa wannan ya yi kyau. Ya haske da yawa. So a nan wurin yanzu sai mu zo mu za mu ɗan adjusting ɗin shi a nan wurin. Sannan za mu zo mu ƙara sa wani a nan wurin, sai mu zo ɗauko wannan, sai mu aje shi a nan. So a nan yanzu sannan za ku ga cewa yanzu muna da effect kala-kala a nan wurin. Wannan shine overlay, ya kasance sai ka yi downloading ɗin shi, kamar frame ne yake haka. So waɗannan za ku ga cewa duka sai an yi downloading ɗinsu, amma da kwai free a sama. So idan za mu zo mu yi using wannan free ɗin, za ku ga cewa wani ɗan animation yake yi kamar haka. So a misali, a ce yanzu a nan wurin mu zo mu ɗora wannan sama. So wannan shine wanda muka adding a nan wurin, light leak ɗin nan. Idan da za mu cire shi, za ku ga cewa yanzu idan muka dawo da shi a nan wurin, za ku gani. So wannan shine a game da effect a Filmora 9.